سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yanzu yammaci ne na Laraba wadda ta daidai da yammacin 7 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1439, daidai da 23 ga watan Mai shekara ta 2018. Wannan shi ne darasi na 261 daga cikin jeren giyar darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan makaranta tamu ta Darul Hadithi Salafiya, makarantar da ke number 4 Madarkaci Road a nan Gaskiya Layout a Zaria a jihar Kaduna, Najeriya. Makarantar da malaminmu a Sheikh Abu Abdurrahman Albani, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ka kai haske kabarinsu, Allah ka yafe musu kusakuransu, ka ɗaukaki darajojinsu duniya da lahira. A jiya idan ba mu manta ba, mun kwana a ƙarken aya ta 14 a Suratun Nisa. A yanzu za mu tashi kan aya ta 15, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce: wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum, fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'ala Allahu lahunna sabila. Allah ya ce: wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum, waɗannan waɗanda suke aikata alfahsha daga cikin matayenku. Allah ya ce: fastashhidu alaihin, to ku kafa musu shaida, shaidu guda huɗu, arba'atan minkum, wato shaidu huɗu waɗanda suke daga cikin ku musulmi. Fa in shahidu, idan waɗannan shaidu suka shaida cewa waɗannan mata sun aikata alfahsha, fa amsikuhunna fil buyut, To ku sai ku tsare waɗannan mata a gidaje, ku hana su fita, hatta ya tawaffa hunnal maut, har sai mutuwa ta ɗauke su, aw yaj'ala Allahu lahunna sabila, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya musu hanyar da za ta zame musu mafita game da alfahsha da suka aikata. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce, wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum. Allati ismul mausul ne wanda yake wato asalin na jam'i ne na mata, mufradin shi shine allati, jam'in shi shine alla'i ko allati. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wallati ya'tina alfahishata, waɗannan waɗanda suke aikata alfahsha. Malamai suka ce alfahsha a nan ita ce azzina, wato matayen da ya zan suna aikata zina, min nisa'ikum, daga cikin matayenku ku musulmi. Don wannan zamirin na min nisa'ikum ana magana ne da ku musulmi, ana banda matayen da ya zama ba na musulmi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗannan mataye da suke aikata zina daga cikin matanku ku musulmi, wato matayenku na aure ko kuma ‘ya'yanku mata, Allah sai ce fastashhidu alaihinna, lallai ku nemi kafa shaida akan su waɗannan mata game da zina da suka aikata. Ku nemi shaida da za ta shaida cewa sun yi zina. In kun tashi kafa shaidan, za ku kafa shaida ne arba'atan minkum, wato shaidun mazaje huɗu daga cikinku. Mu dubi lafazin arba'atan, lafazi ne na adadi wanda yake mu'annath, wato adadi ne na mace, wanda suka ce bisa ga ƙa'ida idan adadi ya zama na mace to al-ma'dud ɗin shi zai zama muzakkar ne. Idza kana al-adadu mu'annath fal ma'dud yakunu muzakkar. Ma'ana da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku kafa ma waɗannan mata shaida akan zina da suke aikatawa, ku kafa arba'atan minkum, wato shaidun mazaje huɗu daga cikinku. Sai ya zama lafazin arba'atan yana nufin shaidu huɗu, kuma shaidun su zama maza. Ina fata mun fahimta. Sannan da ya ce minkum, ma'ana daga cikin ku musulmi, daga cikin ku musulmi. Daga nan muna iya fahimtar manyan sharuɗa guda huɗu na a kafa shaida cewa wance ta yi zina. Sharaɗi na farko, adadin ya zama huɗu. Sannan waɗanda za a lissafa su zama huɗu da za su ba da shaida, sai in sun zama mazaje ne, wato zukurun dunal ina, wato sai in sun zama maza. Saboda za mu zo mu ji cewa malamai sun haɗu akan cewa ba a karɓan shaidar mata game da abin da ya shafi zartar da hudud da qisas. Ina fata mun fahimta. Lallai ne sai in ya zan adadin waɗanda za su ba da shaida akan cewa wance ta yi zina, zinar da za a tsaye mata da haddi, lallai ne adadin ya zama huɗu, kuma su ɗin su zama mazaje. Mun fahimci arba'atan ɗin su zama huɗu, hudun su zama mazaje. To sa'an nan da ya ce minkum, ana fahimtar sharuɗa guda biyu, cikamakin na uku da na huɗu. Sharaɗi na uku shine sai in ya zan su mazajen su zama daga cikin ku ne ku musulmi. Wannan ake fahimtar sharaɗin a karɓi shaida a zartar da ita, musamman game da abin da ya shafi hudud, wato iyaka ta Allah, ko abin da ya shafi kisasi, sai in ya zan waɗanda suka ba da shaidan maza ne, mazan su huɗu, sannan su zama daga cikin ku, kusuwa da suwa Allah Maɗaukakin sarki yake da musulmi. Malamai sai suka ce wannan shine cikamakin, wato sharaɗi na huɗu shine ya zama waɗannan shaidu su zama adilai, udu, don wanda ba musulmi ba ba adili ba ne. Ina fata jama'a mun fahimta.
Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum, waɗannan waɗanda suke aikata alfahsha, wato zina, daga cikin matayenku, matanku na aure ko ‘ya'yanku ‘yan mata. Allah ya ce fastashhidu alaihin, ku nemi kafa shaida akan wannan zina da kuka ga suna yi, ku nemi kafa shaidar arba'atan minkum, wato mazaje huɗu adilai musulmi maza daga cikin ku musulmi. Allah Maɗaukakin sarki sai ya sanya shaidar, wato asalin shaida cewa wane ya yi zina, Allah Maɗaukakin sarki sai ya sanya shaidar ta zama mai wato asalin nauyi. Shaida ce wacce take mughallafa, tana da tsanani ƙwarai da gaske. Ma'ana duk sa'ad da kai da'awar wane ya yi zina ko wance ta yi zina, to shaidar da ake da buƙatar ka kawo shaida ce wacce take mai tsanani. Tsananin hikimar haka shine don a suturta wa bayan Allah, don ya zama sutura da rufin asiri a gare su. Sannan Allah ya sanya shaidun su zama adilai, su zama huɗu. Wannan hukunci ne tabbatacce da hukuncin Allah Maɗaukakin sarki a cikin duk wata shari'a da Allah Maɗaukakin sarki ya taɓa saukarwa wani daga cikin annabawa. Na fata mun fahimta. Fastashidu alaihinna arba'atan minkum, ku nemi kafa shaida akan waɗannan mata da kuka gansu suna zina, ku kafa shaidar arba'atan minkum, mazaje huɗu daga cikin ku musulmi. Allah ya ce fa in shahidu, idan su waɗannan shaidu suka tabbatar da cewa wance sun ganta tana zina, sun ga wani da wance suna zina, zina hakikatan, suka tabbatar, shi ne fa in shahidu ɗin, suka gani da idanunsu ba labari ba. Sannan shaidu hudun kowanne daga cikinsu ya ga azzakarin wani a farjin wanci da aka ce an gansu suna zina. Wannan shi ne fa'in shahidu ɗin. Ina fata an fahimta. Ba wai an ga sun shiga ɗaki sun kulle ba, ba wai an ga wani akan wanci tsirara babu tufafi ba, ba wai an ga wani da wance sun tafi a mota ba. A'a, shaidu hudun kowanne daga cikinsu ya shaida cewa ya ga azzakarin wani a farjin wanci. Wannan ma ya faɗi haka, wancan ma ya faɗi haka, haka dukkansu shaidun guda huɗu su tabbatar. Da uku za su tabbatar sun ga suna zina turmi da taɓarya, ɗaya daga cikinsu ya ce a shi dai ya gansu dai a tsirara, amma bai ga azzakarin shi a farjinta ba, to ba za a zartar da hukuncin zina ba. Ina fata mun fahimta. Don haka fa in shahidu, idan su waɗannan shaidu suka shaida akan waɗannan mata cewa sun yi zina, sun gansu suna zina a bisa haƙiƙa, Allah ya ce fa amsikuhunna fil buyuti, ku tare waɗannan mata a cikin gidaje, wato ku tsare su, ku hana su fita. Ai malamai suka ce ihbisuhun, ku tsare su a gida, wamna'uhunna an mukhalatatin nas, su matayen ku hana su cuɗanyuwa da mutane, hatta ya tawaffahunna al-maut, har sai mutuwa ta riske su, su matayen, aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko kuma Allah madaukakin sarki ya samar musu, ya sanya musu wata hanya wacce za ta zama hukunci ne wanda yake mafita ne a gare su. Ina fata an fahimta. Malamai suka ce wannan hukunci da kuka ji cewa dukkan mace musulma wacce ta yi zina aka shaida cewa ta yi zina, a tsare ta a gida, kada ta fita, a hana ta mu'amala da mutane. Malamai suka ce kana hadhal hukmu fi ibtida'il islam. Wannan hukunci ya tabbata ne a farkon musulunci. Annal mar'ata idza zanat fa thabata zinaha bil bayyinati al adila, cewa idan mace ta aikata zina sai ya tabbata zina ya tabbata gare ta da shaidu waɗanda suke adilai, hubisat fi baitin, Wannan mace sai a tsare ta, sai a kulle ta a gida, sai a hana ta fita. Fala tumakkanu min al-khuruj minhu ila an tamut. Haka za a bar ta a gida, ba za a batta ta fita ta ci gaba da mu'amala da mutane ba har sai ta mutu. Wannan shine hukuncin mata mazinata musulmi a farkon musulunci. Ina fata mun fahimta. Kaga hikimar da ke cikin haka gabanin Allah Maɗaukakin sarki ya sanya musu wato hanyar da za ta zama hukunci a gare su, wato shine a sa'ad da mace ta yi zina, to yana daga cikin hanyoyin da za a bi a daƙile, a hana ci gaba da faruwa ko maimaituwar wannan zina da ta yi, shine a hana ta fita. Don asali an yi maganin abin kenan, don in dai za a bar ta ta fita ta mu'amala da mutane, wannan ɗabi'ar da aka kama ta tayi yana iya yiwuwa ta maimaita irin shi. Shi yasa a cikin hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa ku maza kada ku hana matayenku zuwa masallaci, amma Annabi ya ce wa buyutuhunna khairun lahunna, su zauna a gida su yi sallar su a ɗakin su shine yafi alkhairi a gare su. Akwai hikima ƙwarai da gaske da ta sa musulunci ya umarci mata da cewa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula, cewa ku mata ku zauna a gida. Akwai hikima ƙwarai da gaske. Mace tana da rauni, abu kaɗan za ta gani tattare da wani ya iya janye hankalinta har ta kai ga a yi zina da ita. Magana kaɗan, baki kaɗan za a iya bata, ɗan abu kaɗan za a iya miƙa mata a iya jan hankalinta a yi zina da ita. In tana gida fa ba a maganta ba, balle wani abu ya faru da ita. Don haka wannan yana daga cikin hikimar musulunci da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da hukuncin mata musulmi waɗanda suke zina a farkon musulunci, shine a tsare su, a katange su a gida, a hana su fita har sai mutuwa ta riske su, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya musu wata hanya wato wacce za ta zama hukunci a gare su, wanda zai zan shine hukuncin da za a tabbata a kai na duk sa'ad da mace ta yi zina, wannan hukuncin za a zartar mata. Malamai suka ce faja'alallahu lahunna sabil, Allah Maɗaukakin sarki sai ya sanya wa mata wato hukunci, shine as-sabil din, allazi huwa an-nasikhu lidhalika, hukuncin da ya zan shafewa ne ga hukuncin da wannan ayar take tabbatarwa. Qala Ibn Abbas, sahabi Abdullahi dan Abbas, an ruwaito athari daga gare shi kamar yadda al-Imam Ibn Jarir al-Tabari ya ruwaita a cikin tafsirin shi Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an. Abdullahi dan Abbas ya ce kana al-hukmu ala dhalika, haka hukuncin yake game da duk matar da ta yi zina, haka hukuncin yake a farkon musulunci. Hatta anzalallahu suratan Nur, har sai da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da suratul Nur. Wato suratul Nur shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki, az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Ina fata mun fahimta. Har sai da Allah ya saukar da suratul Nur, fa nasakhaha, Allah sai ya shafe hukuncin wannan aya da waccan aya ta cikin suratul Nur. Ma'ana ayar suratul Nur sai ta sauka tana shafe hukuncin da wannan ayar take wato asalin ɗauke da shi. Wa huwa aljaldu aw ar-rajm, wato shine idan har wanda ta yi zinan budurwa ce bata taɓa aure ba, to sai a yi mata bulala 100, mi'ata jalda ke, bulala 100, awin rajmu, ko kuma idan ta taɓa aure to sai a jefe ta har sai ta mutu. Kaga wannan shine as-sabil din wanda Allah madaukakin sarki ya ce fa in shahidu, idan su maza suka shaida waɗancan matan sun aikata zina, fa amsikuhunna fil buyut, to ku sai ku hana matan fita, ku tsare su a cikin gidaje, hatta ya tawaffahunna al-maut, Har sai mutuwa ta riske su, aw ya ja'ala Allahu lahunna sabila, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya musu hukunci da zai zama hanyar da za a gudanar da su. Hukuncin shine idan mace ce bata taɓa aure ba ta yi zina, sai a yi mata bulala 100. In ta taɓa aure sai a jefe ta. Ina fata mun fahimta. Hadisi ya tabbata a cikin haddi na Allah game da zina ko wacce ta yi zina, a lambar hadisi na 1690. Wa Abu Dawud, haka alimamu Abu Dawud ya ruwaici hadisi a cikin Kitabul Hudud a ƙarƙashin babun firrajmi, wato babin da ke bayani game da jefe mazinata, a lambar hadisi na 4415. Haka al'imamu Tirmidhi a Kitabul Hudud a ƙarƙashin babu ma ja a firrajmi ala sayyib, wato babin da ya zo don yi bayani game da ana jefe mutumin ko matar da ta taɓa aure idan ta yi zina. Tirmidhi ya roici hadithin a lamba ta 1434. Dukkansu suka roici hadithin min hadithi Ubada ibn Samit, hadithin sahabi Ubada dan Samit. Qala qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: khudhu anni, khudhu anni, qad ja'ala Allahu lahunna sabila, البكر بالبكر جلد 100 وتغريب عام، والثيب بالثيب جلد 100 والرجم. Annabi ya ce da sahabbai: khudhu anni, khudhu anni, ku karɓi wannan sako, wannan hukunci daga hannuna, ku koye shi daga gare ni, ku ji shi da kyau. Qad ja'ala Allahu lahunna sabila, haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wa mata wannan hanyar da za ta zama hukunci a gare su idan an kama su sun yi zina. Kaga qad ja'ala Allahu lahunna sabila, Allah ya sanya musu sabil. Wace sabil ce? Sai annabi ya ce: albikru bil bikri jaldu mi'atin wa taghribu amin. Idan namiji yayi zina da mace suka zan ba su taba aure ba, shine albikru bil bikri din, wato matar da bata taba aure ba, idan namijin da bai taba aure ba yayi zina da ita, to za a yi musu bulala 100 kowanne daga cikinsu, wa taghribu amin, sannan za a tsare su, za a killace su daga idanun mutane na tsawon shekara guda. Nan da annabi ya ce albikru bil bikri, baya nufin cewa sai in saurayi da bai taba aure ba ne ya yi zina da ita budurwar, wato asalin sharaɗin sai in samari ne, saurayi da budurwa. A'a, in har ya zan wanda ya taba aure ne ya yi zina da budurwa, to shi hukuncin shi daban, tunda shi almuhsin ne, ita hukuncinta daban, ita albikru ce. Sai dai nan abin da ya sa annabi ya ce albikru bil bikri, malamai suka ce kharaja makharajal ghalib, a mafi yawancin galibi budurwa saurayi ya fi zina da ita. A mafi yawancin galibi da annabi ya ce wasayyibu bisayyibi, wadda ta taba aure, idan wanda ya taba aure ya yi zina da ita, to za a yi musu bulala 100 kuma za a jefe su. Suka ce kharaja makharajal ghalib, budurwa saurayi a mafi yawancin lokaci ya fi zina da ita sama da a ce wanda ya taba aure ne. Haka nan bazawara, za ka ga wanda ya taba aure a mafi yawancin lokaci ya fi zina da ita. Ina fata mun fahimta. Amma ba ana nufin cewa sai in saurayi da budurwa, sai in bazawari da bazawara ba, ba haka ake nufi ba. Ina fata mun fahimta. Don haka annabi ya ce: khudhu anni, khudhu anni, qad ja'ala Allahu lahunna sabila, al-bikru bil bikri jaldu mi'a wa taghribu 'am, والثيب بالثيب جلد 100 والرجم. Kaga idan Saurayi da budurwa ne suka yi zina, to lallai za a yi musu bulala 100 kowanne daga cikinsu. Ma'ana ba rabawa za a yi ba, ba cewa za a yi mishi 50 a yi mata 50 ba, a 100 100 za a yi musu. To sannan sai kuma a tsare su na tsawon shekara guda daga ganin mutane, saboda a manta da abin da suka yi, nauyin abin ya ɗan ragu a zukata da idanun mutane. Ina fata mun fahimta. To sa'annan idan wanda ya taɓa aure da wacce ta taɓa aure, a sa'ad da ta yi zina ko sa'ad da ya yi zina, yana da mata ko bai da ita, almuhimmu ya taɓa aure, to shi ake kira da athayyib. Idan aka kama shi ya yi zina ko aka kama ta ta yi zina, to za a yi musu bulala 100, sannan za a jefe su. Babban malami al'imamu Ibn Kathir, Allah ya gafarta mashi, ya ce wa huwa amrun muttafaqun alayhi. Wannan hukunci hukunci ne wanda yake dukkanin malamai sun haɗu a kan shi, cewa wannan hadithin da waccan aya ta farkon Suratul Nur su ne sabil ɗin da Allah ya ce aw ya ja'ala Allahu lahunna sabila. Ina fata jama'a mun fahimta. Sai ya zama malamai sai suka ce, shin wannan ayar ta farkon Suratul Nur ita ce ta shafe hukuncin waccan ayar, ko kuwa wannan hadithin ne ya shafe hukuncin waccan ayar da muke fassara ta? An fahimta jama'a? Waɗanda suka tafi akan cewa ita ayar an shafe hukuncinta, sai suka ce waccan aya ta farkon Suratul Nur ita ce ta shafe hukuncin wannan ayar da muke fassarawa. Inna ma hadithin sahabi Ubadatu dan Samit ya karfafi ayar Suratul Nur ne don ta shafe ayar da muke karantawa. Malaman sun tafi akan cewa Ƙur'ani ne ke shafe shi, ba dai sunna ba. Ma'ana sun tafi akan cewa la yunsakhul qur'anu bis sunna. Don in ka ce an shafe hukuncin ayar da hadithin, to kenan kana nufin yanzu hadithin ya shafe hukuncin aya. Sai aka samu wasu malamai suka ce hadithi bai shafe hukuncin aya, sai dai aya ta shafe hukuncin aya. Ayar da ta shafe hukuncin aya ta iya samun goyon bayan wani hadisi. Ina fata mun fahimta. Amma maganar da take daidai jama'a, gaba ɗaya wannan ayar da muke fassarawa ba ma shafe ta aka yi ba, aya ce wacce take mujmalatan. Inna ma ayar da ta zo a Suratul Nur da hadithin sahabi Ubadatu dan Samit, hadithi ne da ya zo don ya fassara ita waccan ayar ba don ya shafe hukuncinta ba. Ina fata jama'a mun fahimta. Wannan abin da wasu malamai suka ce ke. Don haka Allah Maɗaukakin sarki a ayar cewa yi wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum, waɗanda suke aikata zina daga cikin matayenku ku musulmi, fastashidu alaihinna arba'atan minkum, to ku kafa musu shaidu huɗu daga cikin mazaje daga cikin ku ku musulmi. Fa in shahidu, idan su waɗannan shaidu suka ce da cewa wance ta yi zina, fa amsiku hunna fil buyut, to waɗannan mata da aka shaida zinarsu, to hukuncinsu a farkon musulunci sai a tsare su, a hana su fita a cikin gidaje, a bar su a gida hatta ya tawaffa hunnal maut, har sai mutuwa ta riske su, aw ya ja'ala Allahu lahunna sabila, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya samar musu da hanya wacce za ta zama hukunci a gare su. Hanyar ita ce waccan aya ta farkon Suratul Nur ko farko farkon Suratul Nur da wannan hadisi na sahabi Ubadatu dan Samit ya asalin fassara. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce a aya ta 16.
واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما.
Wallazani ya'tiyaniha minkum fa'adhuhuma, Taba wa aslaha fa'aridu anhuma inna Allaha kana tawwabar rahima. Allah ya ce wallazani ya'tiyaniha minkum, waɗannan mazaje biyu daga cikinku waɗanda suke zakkewa alfasha, wato suke aikata zina, mazaje biyu daga cikinku waɗanda suke aikata zina, Allah ya ce fa'azuhuma, to ku cutar da su, ku aibanta su, ku dake su, shine fa'azuhuma ɗin, ku yi musu izaya. Izaya ita ce malamai suka fassara suka ce wato asalin shine at-ta'yir wa ad-darb bin ni'am, a aibanta su, a kyare su, a hantare su haka, a dake su da takalma. Ina fata mun fahimta, shine fa'azuhuma din. Haka aka samu wannan fassara daga sahabi Abdullahi dan Abbas da Sa'id ibn Jubairin, kamar yadda al-Imam Ibn Jarir al-Tabari ya ruwaito a cikin tafsirin shi, yake cewa fa'azuhuma ay bishatmi wat ta'yiri wad darb bin ni'am, wato waɗanda suke aikata zina daga cikin kuku maza, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku cutar da su, shine ku zage su, ku aibanta su, ku dake su. Haka Allah ya ce. Allah ya ce fa in taba, idan suka tuba, wato su da suka aikata zinar, wa aslaha, suka kyautata halayyarsu, suka gyara ɗabi'arsu, suka bar wannan zinar, fa'aridu anhum, Allah ya ce ku kau da kai ga barinsu, kada ku ƙaurace musu, kada ku ci gaba da zaginsu ko cutar da su ko dukansu saboda ai sun tuba. Inna Allah, lallai Allah, kana tawwabar rahima, Allah ya zan ya kasance mai yawan karɓan tuba ne idan bayan shi suka tuba zuwa gare shi. Allah ka yafe mana. Rahiman, sannan Allah Maɗaukakin sarki mai tausayi ne, Allah ka tausaya mana. Malamai suka ce lafazin wallazani mulhaqun ne bil musanna, mufrad din shi shine allazi, wato ismul mawsuli ne wanda mufrad din shi shine allazi, wanda allazi kuma ismul mawsuli ne lil mufrad al mudhakkar, wato ga namiji guda, allazi wannan namiji kenan. Su biyu sai ka ce me? Allazani. Amma a kiyasi abin da yafi kamata shine sai a ce allaziyani, saboda allazi akwai ya'un a ƙarke. Idan aka tashi mai da kalmar ta zama musanna ko mulhaqun bil musanna, to sai a ƙaro mata al-alifu wan nun, alifun da nun a halatun raf'i kenan, ko kuma a ƙaro mata al-ya'u wan nun a hala ta annasbi wal jar. Sai ya zama a kiyasance abin da ya fi kamata sai a ce alladhiyani, alladhiyani. An fahimta? A kiyasance abin da ya fi kamata a ce ke. To amma tun da aka samu haɗuwar harfa illatin, wato harufan illa biyu, ya'un ta karkin ismul mausul allazi ya'un din da alifun, alifun na musanna a halatun Allah ya sa ana bi na jama'a. To sai ya zan an samu ijtima harfai illatin, don haka sai aka share ɗaya daga cikin harufan illa. Malamai suka ce huzifatil ya'u takhfifan, wanda asali kalmar kamata ya a ce allaziyani, to sai aka share ya'un din, sai kalmar ta waye gari ta zama allazani. Ina fata mun fahimta. An samu daga cikin malamai makaranta alqur'ani, malaman qira'at, al-imam Ibn Kathir, Ibn Kathir mai qira'a ba Ibn Kathir mai tafsiri ba, a qira'ar shi yana karanta lafazin wallazani, yana karantawa bil alifi bi tashdidin nuni, sai ce wallazani. Ina fata mun fahimta. Da alifun, alifun din mamdud, sannan nun guda da ta zo ta ƙarshe sai a yi mata tashdid.
Wallazani ya'tiyaniha minkum. Malamai suka ce wannan lugha ce daga cikin lughatu Quraish, don kusan dama Alqur'ani kaf ɗin shi an rubuta shi ne da lughatu Quraish. Ina fata mun fahimta, lahaja ta Quraishawa. Don haka kaf Alqur'ani babu wata lahaja wacce take ba ta Quraishawa ba. To wannan lahaja, ƙira'ar Ibn Kathir, ita ma ɗaya ne ɗaya ce daga cikin ƙira'a guda bakwai waɗanda suke karɓaɓɓu a gurin dukkanin musulmi, kuma ɗaya ce daga cikin lahajoji na asalin Ƙuraishawa. Sauran malamai sai suka karanta irin yadda muke karantawa. Wallazani shine wa qara al-baquna bi takhfifin nun. Wallazani qira'ar Ibn Kathir, wallazani qira'al baqun wallazani. Ina fata mun fahimta. To malamai sai suka yi saɓani, suwa ake nufi da allazani huna? Kaga dai allazani ismul mawsul ne wanda yake mulhaqun bil musanna, wato ba musanna ba ne kai tsaye, mulhaqun ne bil musanna. Ku kiyaye wannan, tana daga cikin nakta lughawiyya. Mulhaqun ne bil musanna, ba musanna ne kai tsaye ba, ma'ana an haɗa hukuncin shi da hukuncin musanna. Allazi lil mufrad al mudhakkar, in ka kawo wani allazi sai ya zama kenan in an kalli zahirin lafazin a larabce sai ya zama ana nufin maza biyu kenan. Don haka sai ya zama a bisa wannan ma'anar da aka samu wasu malamai sun tafi a kanta, suka ce abin da ake nufi da lafazin allazani a nan maza biyu waɗanda suke zakkewa alfasha. A bisa wannan fassarar malamai sai suka ce alfasha a nan to luwaɗi ake nufi, tunda ai maza biyu ne, ɗaya ya bi ɗaya, wato ɗaya ya yi luwaɗi da ɗaya. Ina fata mun fahimta. Wasu haka suka fassara alfasha a nan, kuma sun kafa hujja da cewa ai a kissar annabin Allah, annabi wato Lut, Allah Maɗaukakin sarki da kanshi ya ce da su wa lutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Me alfahishata a nan? Ita ce alluwa. Dan haka suka ce luwaɗi ake nufi. Dan haka a bisa wannan fassarar waɗannan malamai sai suka ce wallazani ya'tiyani ha minkum, mazaje biyu daga cikin ku waɗanda suke aikata ta, ita ne haɗin nan sai suka ce ad-damiru ya'udu ila al-fahishati, lamirin na komawa ne zuwa ga alfasha. Mecece alfasha a bisa ayar da muka fassara, a bisa wannan fassarar? Sai suka ce alluwa, tunda ai namiji da namiji ba zina suke ba, me suke yi? Luwaɗi suke yi. Kun fahimci wannan fassarar? Wasu malamai sai suka ce a'a, sai suka ce a'a. Ayar can da muka wuto fassarar ta a baya, aya ta 15, faɗin Allah wallati ya'tina alfahishata, suka ce al-ayatul ula fi nisa'i khassa. Ayar can ta farko hukuncin mata ne kaɗai ta zo don ta bayyana mataye masu yin zina. Waɗannan matan sawa'un muhsanatun am ghairu muhsanat, sun taɓa aure ko kuwa 'yan mata ne. Ina fata kun fahimta. To sai suka ce wal ayatu thaniya, ita kuwa wannan aya ta biyu, wallazani, wato maza biyu da suke zakkewa alfasha daga cikinku, sai suka ce firrijali khassa, ayar da maza take. Don haka tana nufin maza nau'i biyu, wanda ya taɓa aure allazi na farko kenan, da wanda bai taɓa aure ba shine allazi na biyu. In ka haɗa su sai su zama ne allazani. Ina fata mun fahimta. Wannan fassara ita ce tafi daidai jama'a, don kaga allati a can ko wallati a can ai jam'i ne na mata, ismul mausul ne na jama'atul ina, sai ya zama fayashmalu al-muhsanat wa ghairul muhsanat, wato 'yan mata da zawarawa ko 'yan mata da matan aure. Nan kuma allazani ismul mausul ne wanda yake mulhaqun ne bil musanna, sai ya zan da maza ake. Mazan nan samari ne waɗanda ba su taɓa yin aure ba ko kuwa a'a sun taɓa yin aure. Ina fata da ma mun fahimci yadda ma'anar ayar take. An fahimta? Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce Wallazani ya'tiyani ha minkum, waɗanda suke zakewa wato ita alfasha daga cikin ku ku mazaje, fa'azuhuma, to a cutar da su. Malamai suka ce a cutar da su kamar yadda muka faɗi, bishatmi wa ta'ayiri wa darbi bin ni'al. Malamai suka ce wa kana al-hukmu ala dhalika, haka hukunci yake a farkon al'amari, hatta nasakhahu Allahu bil jaldi aw ar-rajm, har sai da Allah Maɗaukakin sarki ya shafe wannan hukunci. Samari da 'yan mata in sun yi zina sai a yi musu bulala, idan ku sun taɓa yin aure to sai a jefe su. Kaga a bisa fassarar da muka yi ma wannan ayar cewa wato wallazani a nan ana nufin maza, 'yan wato samari da wato waɗanda suka taɓa yin aure. Ina fata jama'a mun fahimta. Amma a bisa fassarar waɗanda suka ce maza biyu ake nufi waɗanda suke luwaɗi da juna, to kaga sai ya zama ya atiyani haminkum alfahishata a nan bi ma'anin luwa. Amma a bisa waccan fassara sai ya zama alfahishatu bi ma'anar zina. An fahimta jama'a? Allah ya ce fa in taba, idan suka tuba, wa aslaha, suka gyara halayyarsu, suka bar mugun aiki da suke na zina, fa'aridu anhuma, ku kauda kai gabarinsu, kada ku cutar da su. Malamai suka ce ai fa in taba ai raja'a anil ladhi fa'alahu, idan suka dawo daga abin da suke aikatawa suka bari, wa nadima alai, kuma suka yi nadamar wannan zina da suka yi, wa azama Allah ya'uda, suka ɗauki azamar ba za su ƙara aikatawa ba, Allah ya ce to ku rabu da su. Wa aslaha ai aslaha al'amala dalla ala sidqit tawba, sai suka gyara aikin su, sai suka bayyana abin da ke nuna gaskiya sun tuba da gaske. Ina fata an gane. Allah sai ya ce fa a'ridu anhuma, to ku kauda kai gabarin su. Inna Allah kana tawwabar rahima, lallai Allah ya kasance mai karɓan tuba ne ga bayi idan suka tuba zuwa gare shi, rahima, kuma Allah Maɗaukakin sarki mai tausayi ne. Allah ka tausaya mana. Malamai suka ce wannan ayar kamar yadda muka wato fassara waccan aya ta baya, suka ce la shakka anna hadha kana qabla nuzulil hudud. Wannan hukunci da kaji cewa waɗanda suke aikata zina daga cikin ku mazaje to ku cutar da su ta hanyar a aibanta su, a hantare su, a dake su. Malamai suka ce wannan hukuncin ya faru ne gabanin saukar haddi, haddi na waɗanda suka yi zina. Wa qad thabata fi sahihain, ya tabbata a cikin hadisi, hadithin da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, min hadithi Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, hadithin sahabi Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a cikin hadithin annabi ya ce idza zanatil amatu, idan baiwa daga cikin bayinku ta yi zina, a wani lafazi na al-Imam an-Nasa'i idza zanat amatu ahadikum, idan baiwar ɗaya daga cikin ku ta yi zina, fatabayyana zinaha, zinanta sai ya tabbata a bisa shaidu, ba da jita-jita ba, ba da an ce ka ce ba, a'a da shaidu, shaidun da suka gani ido da ido, ba da labari ba, ba da rekodin ɗin murya ko video clip ba, don wannan ba a ɗaukan shi, layi utabaru hadha shahadatan. Video da za a je a yi capturing wasu suna zina, a ɗauko a kafa shi shaida a matsayin shaida za a tabbatar wa wani haddin zina ko wance haddin zina. To a musulunci ba a yadda da wannan, ba a ɗaukar shi a matsayin shaida. Ina fata jama'a mun fahimta, wannan ba exhibit ba ne, ina fata an gane. Don haka annabi ya ce idza zanatil amatu fatabayyana zinaha, idan baiwa ta yi zina ya tabbata cewa ta yi zina, annabi ya ce falyajlidha, mai gidanta, ma'ana wanda yake tsaye da kula da al'amarinta, to yi mata bulala. Wala yutharrib alaiha, Kada ya aibanta ta, yutharrib alaiha ay wala yu'ayyirha, kada ya tozarta ta, kada ya aibanta ta, kada ya cutar da ita. Kaga sai ya zama fa'azuhuma ɗin nan an dage hukuncin shi, dan wala yutharrib alaiha shine fa'azuhuma din. Kenan menene madadin fa'azuhuma da Allah ya tabbatar a matsayin hukunci? Shine bulala ga mace ko namiji da suka zan ba su taɓa yin aure ba idan sun yi zina. Idan kuwa ya zan ta taɓa yin aure, a ya taɓa yin aure, to wannan hukuncin shi kam shi ne jefewa. Ina fata jama'a mun fahimta. To kaga wannan yana ƙara tabbatar da cewa wato asalin wannan hukunci ya faru ne gabanin Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da haddi na masu zina. Haddi na masu zina, idan namiji ne da ya taɓa aure to jefe shi za a yi, idan mace ce jefe ta za a yi, in bai taɓa aure ba, bata taɓa aure ba, to bulala za a yi musu, bulala ɗari ɗari kowanne daga cikinsu. A cikin Alƙur'ani Allah ya bayyana cewa wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, tausayinsu gurin tsayar da haddin Allah a kansu, kada tausayinsu ya kama ku, wato kada ku tausaya musu in dai gurin tsaye da haddi ne na Allah. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin, a samu wani sashi na mumine su shaida sa'ad da za a tsayar musu da haddi. Don haka ba a tsaye da haddi a ɓoye, ana yi ne a fili, a bayyane, a gaban kowa, kowa ya gani. Wannan dan ya zama tsoratarwa ga wanda yake niyyar aikata irin wannan laifi. Ina fata mun fahimta. Malamai suka ce idan an lura da hukuncin da ya tabbata a cikin waɗannan ayoyin a farkon al'amari kafin saukar haddi, mace an ce a tsare ta a gida, shi kuma namiji an ce fa'azuhuma, ko? Wace hikima ke cikin haka? Malamai suka ce hikimar da ke cikin haka, fa amma sababu ikhtilafil uqubati bainar rajuli wal mar'a haythu khassa Allahu al-habsa fil bayt bil mar'a wa khassa al-idha'a bir rajul li'anna al mar'a innama tashi. Hikimar da ke cikin shine a sa'ad da mace ya zanta fita, fitar da mace za ta yana daga cikin sanadin da zai kai ta ga yin zina. To wannan sanadin sai ta sa Allah Maɗaukakin sarki a karan farko sai ce a tsare ta, a katange ta, a bar ta a gida. Don haka malamai suka ce fa'iza hubisat, idan aka tsare ta a gida, in qata'at maddatu hadhihi al-ma'siyah. Dan haka asali tushen wannan barnar ta zina ba sai in ta fita ba ne za ta yi, to an datse duk wani tushen zina da za a ce wato asalin mace za ta yi, dan yanzu tana gida an hana ta fita, ba inda za ta je. Ina fata mun fahimta. Sai suka ce wa Ammar rajul, amma shi namiji fala yumkinu habsuhu fil bait, ai shi ba zai yi a iya tsare shi a gida ba, li'annahu yahtaju ila al-khuruj fi islahi ma'ashihi, saboda namiji yana da buƙatar ya fita ya nemi ɗan abinci da zai kula da rayuwar shi, wa tartibi mahamihi, ya nemi abin da zai kula da wato asalin al'amuran shi, wa iktisabi quti iyalihi, kuma sai in ya fita sannan zai nemi abincin da zai iya ci da iyalin shi. Shi yasa aka ce shi a dake shi amma kada a tsare shi a gida. Kaji hikimar, ita aka ce ta zauna a gida kada ta fita. Ina fata mun fahimta. A tsare ta har sai ta mutu. Kaji hatta wancan hukuncin na farko akwai hikima, akwai maslaha ga al'ummar musulmi. Ina fata jama'a mun fahimta. Shi yasa kaga akwai hikima ƙarƙashin faɗin Allah da ya ce wa qarna fi buyutikunna, ku mata ku zauna a cikin gidajenku. Sharri ya yaɗu ya fantsama ne a sa'ad da ya zama mata sun koma sun yi watsi da wannan doka ta Allah. Don haka yanzu kowa ma fita take yi.
'Yan mata da matan aure, kuma fita ba da buƙata ba. Kuma sai ya zan kafirai sai suka buga kan mata a yau, sai suke nuna cewa zaman da mace za ta yi a gida to an kuntace ta ne, a an takure ta ne, a an tauye mata haƙƙinta ne, a ya kamata ta fito, ta fito ta je ta yi siyasa, ta fito ta nemi kuɗi, ta fito a yi gogayya da ita tsakanin maza da mata. Wannan sai ya zan Turawa suna nuna wa mata wato wannan shine yanci, wannan shine dama, wannan shine rayuwa. Amma babu sa'ad da sharri ya fi fantsama a cikin al'umma sai sa'ar da aka hiddo da mata daga cikin gidaje. Namiji zai shirya ya fita daga gida, ita ma za ta shirya ta kama gabanta. Ya fita aiki, ta fita. Ya fita makaranta, ita ma ta fita. Sharrin shine ina ma dai a ce ma'aikatun da mata ke zuwa mata ne yasu yasu, da sharrin zai ɗan fi sauƙi. Makarantun da suke zuwa mata ne yasu yasu, sharrin zai ɗan fi sauƙi. Amma asali mace ta zauna a gidanta shine abin da yake mafi alkhairi jama'a. Allah shine ya halicce mu, kuma shi ya fi sanin abin da ya fi zama maslaha ga rayuwarmu. Kada wani ya ce wannan karatun ai ya saba wa ci gaba, ya saba wa wayewa, yana nuni akan a ci gaba da danne mata a gida. Wannan karatun ba haka yake nufi ba, kuma in ma haka yake nufi, wannan doka ce ta Allah, karatu ne daga wurin Allah, Alkur'ani ne. Ina fata da mun fahimta. Mata nawa ne a yau ake zina da su a ma'aikatu da asibitoci da makarantu? Allah kaɗai ya sani. Matan aure, ba maganar 'yan mata ake ba yanzu, matan aure. Wani abin in ka ji kanka sai ya buga Allah, mace da mijinta, amma wani yana binta ko wasu maza suna binta. Da sunan ai wurin aiki take zuwa. Mata nawa ne a asibitoci, mata da suke aiki ake yin zina da su a asibitoci da sunan suna night duty? Mata nawa ne ake zina da su? Mata nawa ne ake zina da su a makarantu? Makarantu, manyan makarantu da makarantu na kwana da jami'o'i, mata nawa ne ake zina da su? Matan musulmi, wasu 'yan mata, wasu matan aure. Allah kaɗai ya sani. Da sun zauna a gida, da al'umma ta fuskanci ƙalubalen da ke kanta na in har dole mata sai sun fita, sai sun je guri kaza, sai sun je guri kaza, musulmi sai su natsu su fahimci wani ƙalubale ke gabansu. Ba wai samun ilimi da mace za ta je ta yi ba, a'a, yaya za a yi ta samu ilimin ta dawo da tarbiyyarta. Mata nawa ne ake disvirginin nasu a jami'o'i, a makarantu? Mata nawa ne matan aure ake zina da su? Har ma wasu suna ganin zina da matan aure wannan normal ne, don haka in mata yi ciki tunda tana da miji, ai cikin namijin ne. Mace ta ɗauki cikin wani ƙato a waje ta je ta kai wa mijinta gida, ta haifi ɗan ya ta fama da shi, ba ɗan shi ba ne, ya kangare mishi. Shi yasa a cikin hadisi Annabi ya ce kada ku hana mataye masallatai, ma'ana in za su fita kada ku hana su inda ya masallaci ne. Amma Annabi ya ce wa buyutuhunna khairul lahunna. Ka ji masallaci an ce kada ka hana ta, amma da za ta yi sallah a gida a ɗakinta, Annabi ya ce shi ya fi mata alkhairi, shi ya fi mata alkhairi. Ya ce aka ɗauke ta ta bayyana wa mahaifinta ƙarara ita tana son ta yi aure. Ya ce sam, ba za ta yi aure ba sai ta aje mishi takardar digiri. Shi kenan sai ta yi watsi da shi. Ahlus sunna, ahlus sunna. Shi kenan ya ta tafi ta samu wani ba ahlus sunna ba. Shi kenan suka kulla, sai da suka yi shekara 2 Yana binta suna abubuwan da suke yi tare. Daga baya uban ya gano, hankalin shi ya tashi. Ya ce da ita to lallai ta fito da miji, yanzu an fasa digiri tukuna, ba sai ta yi ba, ta fito da miji. Ta ɗauko wannan ɗin nan dai ta gabatar wa uban. Uban ya ce ina, ai Ahlus sunna za ta kawo mishi, ba za ta auri wanda ba Ahlus sunna ba. Ya manta cewa a sa'ad da ya batta ta tafi, to za ta tafi ne ta ɗauko wata tarbiyya da ba irin tashi ba. Yanzu ita ba irin shi ba ce, shi ne yake Ahlus sunna, ba ita ba. Shikenan, shikenan. Da ya faru? Suka je suka yi ta sheƙi a yanzu. Yanzu duk wata hanya da yadda za a yi mace ba za ta ɗauki ciki ba, duk barnar da za a yi da ita ta sani. Ta san contraception pills, ta san kaza, ta san kaza, ta san ashanar fata, ta san kaza, ta san yadda za a yi allura, duk sun sani, duk sun iya. Don haka mataye nawa ne gabanin a aurar da su amma an yi disvirginin nasu? Ta gama karatu, ta iya, ta iya, ta iya, amma an watsa ta, an lalata rayuwarta. Don haka akwai hikima ƙwarai da gaske. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa amsikuhunna fil buyuti. Sannan a cikin hadisi annabi ya ce wa buyutuhunna khairul lahunna. Hadisi ne marfu'i, hadisi ne sahihi. Al-imam Abu Dawud da Ahmad da Ibn Khuzaima a cikin littafin shi as-sahih suka rawaita hadisin daga sahabi Abdullahi dan Umar. Hadisi ne ingantacce. Ina fata mun fahimta. Dan haka ƙalubale ne akan mu musulmi jama'a. Ayyan muna so su yi karatu, kuma muna so su yi maintaining quality na tarbiyyar mu, tarbiyyar mu ta Ahlus sunna. To akwai ƙalubale akan mu. Akwai buƙatar mu kafa makarantu namu, akwai buƙatar mu samar da malamai namu waɗanda za su karantar da ilimin da ake buƙatar mata su samu a makarantu irin namu, kuma su ba da tarbiyya irin tamu. Wannan ƙalubale ne mai girma. Don haka musulmi jami'o'i nawa suke da shi? Wannan jami'a ce ta musulunci, ta musulmi, ba conventional university irin wance, irin wance, irin wance ba. Jami'ar da ba a yadda mace ta shigo ba tare da hijabi ba. Amma yanzu waɗannan jami'o'in da muke da su, duk imaninka in dai za ka shiga, duk imaninka baka isa ka shiga baka ga tsiraici ba, baka isa ba. Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Akwai ƙalubalen musulmi da malamai da masu tunani daga cikin musulmi da masu kuɗinsu su fito su kafa makarantu, makarantu da za su karantar da ilimi na rayuwa, sannan su yi ƙoƙari su yi maintaining quality na tarbiyyar addini. Don haka ka gama karatu da tarbiyya, ka gama karatu da ɗabi'u masu kyau. Mace ta gama karatu da ɗabi'unta, ba a lalata ta ba, ba a tozarta rayuwarta ba. Amma ba mu da aminci game da 'ya'ya mata da ake turawa irin waɗannan makarantu, babu aminci. Jaridu nawa ne, kafafen yaɗa labarai nawa ne suke hikaito labaran wasu malamai na jami'o'i suna lalata da wasu daga cikin ɗaliban? Wannan fa abin da jaridu suka iya ba da labari kenan, wanda shi ma a cikin haka akwai siyasa. Nawa ake yi? Nawa ake yi? Ɗalibai su bi ɗalibai su lalata su, malamai su bi ɗalibai su lalata su. To makarantu kenan, tafi wuraren ayyuka. Ka je ka tafi makarantun da ake karantarwa, secondary schools, ka je ka ga malaman haɗa maza da mata, staff room haɗa maza da mata. Ka je ka ga matar wani ta tafi ta nema wasu ƙatti girki da sunan abokan aikinta ne. Akwai matar da fitowa waje ta yi ƙofar gida suna magana da wani, mijinta ya dawo, Hijabi babu a kanta. Mijinta ya dawo, sai yasa aka kira ta. Wance wayewa ne da na ga kuna magana da shi, waye shi? Shi ta ce ai abokin aikinmu ne a local government. Sai ce ai to ba ku je ku ci gaba. Kaga soko, kaga soko. Ina kishi maza, ina kishin matayenku, mata ina kishin mazajenku, ke ina kishin mijinki? Kina iya yi wa wani namiji magana, kina iya sakar mishi fuska? Mafi ƙarancin abin da za ka gani tattare da matayen da ke irin waɗannan makarantun da ke hautsine hargitsa maza da mata, kunya na ta iya tsayawa ta yi magana da kai fluently za ka ga ya fita a idanunta. Mafi karanci tsakani da Allah, haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. Mafi karanci kunya zai fita a idanta. ‘Ya'ya dai amana ne, ‘ya'ya amana ne. Idan ka kula da amanar da aka baka shi ke. Idan kuma ka tozartar da wannan amanar da sunan a tafi tare da zamani, Allah zai bincike ka, Allah zai tambaye ka, kuma baka da wani uzuri a wurin Allah. ‘Ya'yanka ne. Sannan ku mata ina kishin mazajenku da za ki tafi kina magana da wani har kina iya sakar mishi fuska, kina matar aure? Kishin ku bai motsowa ne sai in mazajenku za su ƙara aure? Ko kuwa? Mana ina kishin mijinki? Ya kamata ya zama mace tana da kishin mijinta. Na ma'anar kishin mijinta shine ta tsare wa mijinta kanta daga wani. Kamar yadda hadithin al-Imam Nasa'i ya bayyana, aka tambaye annabi aka ce ayyun nisa'i khairun, cikin mata wacce ta fi alheri? Annabi ya ce allazi tasurruka idza nazara, ita ce wacce in ka dube ta zaka ji haske, zaka ji fari a ranka. Wa tuti'uka idza amara wa tahfazuka fi nafsiha fi nafsihi wa malihi, za ta tsare maka kanta, mana a gaban idanka da bayan idanka. Mata nawa ne ake kama su a ɗakunan wato kwana na 'yan iska da wasu mazaje, matan aure, matan aure. Game da 'yan mata ko fa haddith wala haraj. Mutum ne mai keke napep ya shiga nan cikin gari nan, ya aje fasinja zai juyo, wasu sai suka tsare mishi hannu. Mace da kayanta da jakarta za a mai da ita nan makaranta, wata jami'a nan haka. Aka yi sallama da ita, shikenan ta shiga keke napep da dogon hijabi da niƙabi. Shigansu ke da wuya, ko fitowa daga cikin ganuwa ba a yi ba, sai ya ji tana waya, tana waya, tana waya, shikenan. Don haka suna zuwa kan nan saman pizza sai ta ce ya juya kawai, ya shigar da ita cikin GRA, ya je aje ta a wani wuri. Ta shiga wani gida sai ta fito, za ta ɗebi kayan, ce kayanki ne? Ta ce kayana ne. Ma'ana da shigar da ta shiga gidan ba da ita ta fito ba, ta shiga da hijabi da niƙabi sai ta fito ba ko ɗaya. Ta ce kayanta ne, ita suka taho daga guri kaza. Ya ce ke ce wannan? Ta ce shi kenan. Sun yi ajanda da wani namiji a nan wurin, shi kenan. Su kuma iyaye suna can gida sun tura 'yarsu sun kwanta a gida, ai 'yarsu tana can tana BSc, BSc kaza, BSc kaza. Kaga ko tana BSc, babban BSc ba. Ai ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Don haka akwai sa ido da lura na dole akan 'ya'yanku, ku iyaye da kuke tura 'ya'yanku cikin waɗannan makarantu. Ɗanka ya samu admission, ƙwarai da gaske abin murna ne.
Yarka ta samu admission, abin murna ne, amma akwai ƙalubale. Da ta tafi ta fara, ƙarƙashin kulawar wa ka aje ta, wa yake kula da ita, wa ke sa mata ido, wa ke lura da kai komanta, da suwa take mu'amala, da kaza da kaza. Me yasa ne jama'a idan mu ya rufe game da neman wannan abin na duniya? Muna iya haƙura da duk wani abu da zai zama lalata ne na addininmu da tarbiyyarmu don aje a samu wannan abu? Allah shi kiyaye. Sannan masu kuɗi kuma ku fito da kuɗi, sai an fito da kuɗi jama'a. Don akwai takaici, za ka ga hatta makarantu irin namu nan, kamar nan Albani Science Academy, za ka ga makarantu nawa ne na musulmi irin wannan a wannan yankin na Zaria, inda za a karantar da addini da rayuwa ala haddin sawa, wanda ba haka ya kamata ba. Amma wasu makarantu ne irin wannan. Za ka je ka tarar waɗanda ba mu ba sun kafa makarantu a cikin anguwanninmu, kuma mun kwashi 'ya'yanmu mun kai musu su lalata mana tarbiyyar 'ya'ya, sannan mu ɗebi kuɗi mu ba su mu gina su. Ka je ka binciki 'ya'yanka wace makaranta suke zuwa, makaranta ta boko. Don haka za ka ga ɗanka ya iya kiɗa, ya iya rawa, ya iya addu'o'i na Kiristoci, ya saba da wasu ɗabi'u na ƙarya da cin zali da wasu abubuwa waɗanda suke a nan aka koyar da shi. Sannan kuma ka kwashi kuɗinka ka je ka ba su. Wai mu musulmi ba mu da waɗanda in an kafa waɗannan makarantun za su iya riƙe su, za su iya karantarwa a cikinsu? Ko mu musulmi ba mu da kuɗaɗen da za mu iya kafa irin waɗannan makarantun mu karantar da 'ya'yanmu tarbiyyarmu, sannan kuma mu samu kuɗi? Musulmi ba za mu iya ba, ba mu da kuɗin ne, ba mu da waɗanda za su iya ne, muna da shi. Amma me yasa ba za mu ba? Allah shi kiyaye. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما. Akwai wani hukunci da malamai suka yi saɓani game da abin da ya tabbata, wato na wato arrajim, jefewa ga wanda ya taba aure ko wacce ta taba aure idan ta yi zina, da bulala ga wanda bai taba aure ba ko wacce bata taba aure ba idan ta yi zina. Malamai sai suka yi saɓani cewa shin za a haɗa jefewa da bulala? Tunda a cikin hadithin can na Ubadatu dan Samit, in ba kuma ta ba, cewa as-sayyibu bis-sayyibi jaldu mi'atin war rajum, kuntuna za a yi bulala 100 kuma za a jefe su. To shin za a haɗa da bulala kafin a jefe matar aure ko namiji da ya taba aure idan ya yi zina ko ta yi zina, ko kuwa a jefewa kaɗai za a yi? To a nan ne malamai sai suka yi maganganu biyu. Wasu malamai sai suka ce sai an haɗa bulala da jefewa, don haka sai an yi bulala 100 sannan sai kuma a jefe su in ya tabbata sun taɓa aure. Wannan fatawa ce da aka samo ta daga sahabi Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib. Fatawa ce da al-Imam al-Bukhari ya ruwaice ta a cikin Sahihul Bukhari. Sayyidina Aliyu, wata mata ta yi zina bayan ta taba aure, da haka Sayyidina Aliyu ya yi mata bulala 100 a yau, sai ya ƙyale ta zuwa gobe sai ya jefe ta. Da aka tambaye shi sai ya ce jalattuha ko bi kitabillahi wa rajamtuha bis sunna, ko jalattuha bis sunna, rajamtuha bi kitabillahi wa jalattuha bis sunna. Yace na jefe ta a bisa hukuncin Alqur'ani, hukuncin littafin Allah, sannan ne mata bulala ne a bisa sunna.
Sunna a hadithin can na Ubadatu dan Samit ba ya ce at-thayyibu bit-thayyibi jaldu mi'atin war-rajmu ba, jaldu mi'atin war-rajmu. To yayi mata bulala bis sunna, sannan ya jefe ta bi kitabillah. To me yake nufi da bi kitabillahi? Shine abin da ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, hadithin Sayyidina Umar. Wata rana Umar ya hau kan mimbari, ya ce ya ku mutane, yana daga cikin abin da aka saukar a cikin littafin Allah Alƙur'ani jefe mazinata in sun taba aure. Daga baya sai aka shafe karatun, hukuncin yana nan, gudun kada nan gaba wani ya zo ya ce shi bai ga jefewa a cikin littafin Allah ba. Sayyidina Umar ya ce annabi ya yi, Abubakar ma ya yi. Kaga kenan yanzu jefewa hukuncin Alƙur'ani ne, ma'ana ayoyi ne suka sauka a ƙur'ani aka shafe karatunsu aka tabbatar da hukuncinsu. Ma'ana ayoyi ne mansukhun tilawatan, sai dai wato hukmuha thabitun, shine ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhuma. Dan haka Sayyidina Aliyu a fatawar shi ya tafi akan cewa dukkan mace ko namiji da ya taba aure ko ta taba aure ta yi zina, to sai an yi mata bulala sannan sai a jefe ta. Kun fahimta jama'a? Sai aka samu mafi yawancin malamai sai suka tafi akan cewa a'a, jefe ta kaɗai za a yi, ba sai an yi mata bulala ba. Bulala ana yi ne ga matar da bata taba aure ba ko namijin da ya yi zina bai taba aure ba. Amma wanda ya taba aure ko wacce ta taba aure idan ya yi ko ta yi zina, to jefe ta kai tsaye za a yi, ba sai an haɗa mata da bulala ba. Wannan shine ra'ayin jumhur. Dalilin su shine hadithin Bukhari da Muslim, hadithin da ya fi shahara da hadithul Asif. Hadithul Asif, kun tuna da hadithul Asif? Hadithin da wani wato asalin balaraban ƙauye ya ɗauki ɗanshi ya kai gidan wani babban attajiri akan ya tafi ya je ya riƙa yi mashi aiki ana biyan shi. Sai aka yi rashin sa'a, wannan yaro nashi sai ya zina da matar wannan attajiri. Don haka sai aka samu malaman ƙauye suka yi muguwar fatawa, suka ce to ɗanka zai ba da rago 100. An fahimta, rago 100. Wannan mutumi sai ya ji kai bai natsu da wannan hukunci ba, sai ya tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo gurin annabi ya ce, ya manzon Allah, ina gama ka da Allah kai mun hukunci da littafin Allah, illa ma qadaita bainana bi kitabillah. Annabi yana kwance miƙe ya zauna ya ce ka faɗi gaskiya, zan maka hukunci da littafin Allah. Annabi ya ce ragunan nan guda 100 da aka ce kai sai ka bayar saboda ɗanka ya yi zina, a je a mayar mushi, ma'ana a mayar maka da kayanka. Ɗanka abin da ke kan shi bulala tunda bai taɓa aure ba. Annabi sai ya ce da wani a gefe, ya ce waqdu ya Unais ila imra'ati hadha fa in i'tarafat farjumha. Kun ji muhallin shahid. Ya ce ya kai Unais, tafi gurin matar wannan mutumin da aka ce wannan yaron ya zina da ita, tafi gurinta. Fa in i'tarafat, idan ta tabbatar cewa eh ta yi zina, to tafi ka jefe ta. Ba a ce kai mata bulala sannan ka jefe ta ba. Kun fahimci dilalar hadithin? Wannan na daga cikin hadithin da jumhur suka yi hujja da su akan cewa tunda a hadithin annabi bai ambaci bulala ba, to ba bulala, inna ma jefewa kaɗai za a yi. Sannan kuma jumhur suka ce ai ya tabbata annabi ya jefe Ma'iz ibn Malik, annabi ya jefe imra'atun wato al-ghamidiyya, wannan matar da ta zo ta ce ta yi zina, annabi ya jefe su, amma ba a ruwaito cewa sai da ya musu bulala sannan ya jefe su ba. Ina fata mun fahimta. Don haka malamai suka ce abin da jumhur suke a kai wato shine abin da yake daidai. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ina fata an fahimta. Allah madaukakin sarki ka samu dace. Jama'a, lokaci ya kure, nan ne ya kamata mu kwana, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu tashi aya ta 17, faɗin Allah madaukakin sarki Innamat tawbatu ala Allah lil ladina ya'maluna su'a bi jahala. Allah madaukakin sarki, ka tabbatar da mu akan shiriya, ka kashe mu akan musulunci, ka ba mu ladan abubuwan da muka faɗi na daidai, na kuskure Allah ka yafe mana. Da wannan nake cewa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.